Gwamnatin mulkin soji ta Nijar ta sanar da soke yarjejeniyarta da ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ta Red Cross, inda ta bayar da umarnin rufe ofisoshin ƙungiyar tare da umartan ma'aikatan ƙungiyar 'yan ƙasashen waje su gaggauta ficewa daga Nijar ɗin. Sai dai a cikin sanarwar da gwamnatin ta fitar bata yi wani ƙarin haske kan wannan matakin da ta ɗauka ba. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Sanin kowa ne dai a watan Nuwamba da ya gabata na 2024 hukumomin ƙasar ta Nijar dai sun nuna damuwarsu game da yadda ƙungiyar tarayyar Turai ta hanyar wakilinta da ke Nijar ta ware ma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu kuɗaɗe na aiki, wanda gwamnatin ta ce hakan ya saba ma ka'idojin bayyana gaskiya da kyakkyawan haɗin gwiwa. Kuma da yake magana kan wannan batu, masanin dokokin shari'a Malam Ato na Maiwa ya ce gwamnati na da nauyin sanin yadda kowace ƙungiya ke gudanar da aikinta.
Hakikanin gaskiya, wannan ƙuduri yana cikin incin magabatan ƙasa bisa ga yanda suke alaƙa da ƙungiyoyin hula na ƙasashen waje, saboda la'akari da nauyin da ya rataya a wuyansu dangance da inganta tsaro da kiyaye zaman lafiya a cikin ƙasa kuma da sarrafa tsarin zamantakewa a cikin ƙasa.
Tun dai daga shekara ta 1990 ne dai ƙungiyar agaji ta CICR ko kuma Croix Rouge ta ƙasa da ƙasa ta soma aiki a ƙasar ta Nijar. Kuma ta ƙara ƙarfi ne a shekara ta 2007 lokacin da 'yan tawaye na MNG suka bulla a arewacin ƙasar, wanda tun a wancan lokaci ne ƙungiyar ta fara gudanar da ayyukan jin kai daban-daban kamar taimakon mutane da suka rasa matsugunansu, samar da ruwan sha a yankunan da ake fama da rikici da kuma tallafawa marasa galihu. Sai dai daga nashi ɓangare Omar Adamu, dan ƙungiyar farar hula masu fafatkar ganin ma'aikata sun kasance na gari akan aikinsu, ya ce lalle a wannan lokaci da ake ciki wajibi ne gwamnati ta sa idanu a ko'ina domin tabbatar da baiwa 'yan ƙasa kariya, amma kuma yana da kyau abu komai cikin tsanaki.
A gani na kamata ake na farko an ja musu kunne, tunda akwai kudade da aka haramta ma kungiyoyi, ba ma na kasa da kasa ba ko kungiyoyi kamar irin namu na kasa, da akwai kudade da an haramta mana su. Mu ma a cikin dokokinmu akwai kudade da mun ka haramtar da kanmu, ba kamata ba ake mun yi aiki da su. A diba wane irin wuhani ne ƙungiyar nan take kawo a kasanmu, ma'aikatan da za su rasa aiki, gudunmuwan da suke kawo ma kasa, ya ne kasa za ta yi ta ɗauke su.
Shi ma daga nashi ɓangare masanin dokokin shari'a Malam Ato na Maiwa ya taɓa wannan batu na ma'aikata 'yan Nijar da ke cikin wannan ƙungiya ta agaji ta CICR, wanda ya ce a ganinsa wajibi ne fa a sanar da su cikakken dalilin wannan mataki.
Saboda akwai ma'aikata ɗan jamhuriyar Nijar wa'anda dalilin wannan matakin za su rasa aikinsu. Kenan yana da kyawu gwamnati ta gaya musu dalilan da suka sa aka ɗauki wannan mataki. Saboda irin wannan bayani za a iya ba su damar su samu ƙarfin hankuri da rashin aikin da suka tsinci kansu a ciki.
Wannan ƙungiya da ta agaji ta ƙasa da ƙasa ta CICR da aka dakatar da aikinta a ƙasar ta Nijar na da ma'aikata kimanin 300 a ƙarƙashinta, wanda cikinsu 'yan ƙasashen waje kimanin 100, kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu sun kai kimanin 4,000 a ƙasar ta Nijar. Amma kuma a cewar ministan cikin gida yayin wani jawabi da ya yi, ya ce akwai ayar tambaya kan ayyukan da dama daga cikin waɗannan ƙungiyoyi a fannin bin ƙa'idojin aiki. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To akan wannan batu daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Yahaya Badamasi, jagoran ƙungiyar Alternative da ke Zinder, na kuma fara da tambayarsa ne ko ya yake kallon matakin gwamnatin mulkin soji na dakatar da ayyukan ƙungiyar ta Red Cross?
To lallai kamar yadda kuka sani ba a karon farko ba ne wato gwamnatin Nijar ta dakatar da kungiyoyi. Idan ba a manta ba, a watan Nuwamba da ya gabata an ɗau irin wannan ƙuduri musamman akan ƙungiya wato da takamaimai ba a bayyana cewa ga dalilan da ya sa aka dakatar da su ba. Sai ga shi kuma kwaram a yanzu an wayi gari cewa an dakatar kuma da ita wannan ƙungiyar.
Me wannan mataki ne yake nufi ga Nijar da ta saba dogaro da waɗannan ƙungiyoyi da suke ɗawainiya da harkoki a ƙasar kamar kiwon lafiya, fannin ilimi da ma dai rage raɗaɗin talauci?
To lallai ba za a ce ba zai rasa ba illa sosai, duba da irin gudunmuwar da suke kawa shekara da shekaru. An kun ɗauka tun 1990 ita wannan ƙungiya tana nan Nijar tana kawo wato tallahi, abin da ya kawo gine-ginen rijiyoyi a karkara, abin da ya shahi kiwon lafiya, abin da ya shahi wato kula da 'yan gudun hijira.
Musamman a sansani daban-daban da suke a halin yanzu ƙasar yankin Tilaberi da ma kuma ƙasar Difa.
Wannan dai mataki yana zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ta tsuke bakin aljihunta na tallafawa wasu ƙasashe. Kuma gashi ka ce ba a samar da wani abu da zai maye gurbin dakatar da wannan ƙungiya ta Red Cross ba. Za a iya cewa wannan mataki da gwamnatin mulkin soja ta ɗauka anya ba zai ƙara jefa Nijar ɗin cikin wani hali ba?
To lallai kamar yadda na muka bayani, an kun ɗauka duka ƙungiyoyin nan suna kawo tallafi a fanni daban-daban daban musamman. Kuma duk ita ƙungiya, an ce ƙungiya, to tana taimakawa gwamnati ne a wani sashi inda musamman ake ganin kamar ya kasa, ya gaza kenan. Lallai zai wahala a kai tsaye a yanzu yanzu na a ce za su yi aiki, za su yi dogaro da irin ƙoƙarin da gwamnati kaɗai take ba tare da ta samu tallafi na irin wannan ƙungiyoyi masu zaman kansu ba. Wannan abu ne wanda zai wahala a gan a zahiri.
To Malam Yahaya, Nijar tana fakewa da zargin waɗannan ƙungiyoyi a matsayin watakila 'yan leƙen asiri, duk da cewa bata fito ta ce ga dalilin da ya sa ta dakatar da ayyukan Red Cross ba. Da wasu hujjoji ne ita Nijar ɗin take dogara da su?
Lalle an ɗauka kamar misali wajen 2007 a ƙasar Nijar, saboda ba karan harko bane, akwai wata ƙungiya mai zaman kanta wanda ake cewa Medecins Sans Frontières ta France, wanda a lokacin Tanja ne an kama su dumu-dumu da taimakawa 'yan tawaye na wato MNG a lokacin nan. Amma gwamnatin lokacin nan ba ta fito ba ta koyi ta bayyana wa jama'a ga dalilin da yasa muka tsaida wannan, muka tsaida su, kuma ga dalilin da yasa ga shi kowa ya gamsu kuma aka taba. To shine abin da ya ci karo a halin yanzu. Sai a tsaye da ƙungiya ba fito ba aka yi bayani takamamme menene ake zargin ta, saboda suke yin irin wannan kenan su daina. Saboda ni a gani na ba wai a tsaye da duka kungiyoyi bane muhimmanci, a abin da ake zargin su su daina yi kawai, su bi dokoki na ƙasa, su zamna lafiya da kowa, su dahawa, su taimaka gwamnati a fannin da suka ga za su iya.
Ina makomar ita Nijar a yanzu a yanda take dakatar da irin waɗannan ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da suka shafe tsawon shekaru suna taka rawa a cikin ƙasar?
A gani na a yanzu lalle za a ɗan samu shan wahala, saboda irin wannan ƙungiyoyin suna tallafawa da yawa a fanni da yawa. Kuma a yanzu takamamme an mallaka budget din wannan shekarar, ba mu gani ba an ɗau wani ƙuduri ko wata ayar doka wanda take ta fasalin kuɗi za a zuba a wannan fannin wanda yake ya huce na shekarun baya.
To Yahaya Badamasi kenan, jagoran ƙungiyar Alternative da ke Zindar, da haka kuma muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na maraicen yau.